Kun san cewa kimanin kaso 30 na kasuwancin da ke gudana duniya yana gudana ne ta hanyar yanar gizo? Limhaj Data Connect ita ce ginshiƙi da za ta ba ku damar inganta kasuwancinku da raya zumunci, kai har ma da sabanta kuɗin DSTV, wuta. Da manhajar Limhaj Data za ku iya sayan pin domin duba sakamakon WAEC, NECO har ma da JAMB. Mijina matafiyi ne, amma a koda yaushe ina cikin farin ciki lokacin da muke video call da shi, domin sam ba tasgaro, kuma hakan yana faruwa ne ta hanyar amfani da Limhaj Data app. Lectures ina a ko'ina ina iya. Ga mazauna ƙasashen waje, albishirinku, shin kuna da labarin cewa manhajar Limhaj Data ta fito muku da mafita, wato Smile, Alpha da Kirani, domin inganta kasuwancinku a cikin sauƙi da rahusa, kana da raya zumunci da kuma kulla danƙon soyayya tsakaninku da masoyanku na nesa da kuma kusa? Manhajar Limhaj Data ya samar muku da USSD code, wato *384*15055# domin siyan data ko airtime ba tare da internet connection ba. Shin ka san abubuwa guda shida da manhajar Limhaj Data suke da su da suka tsere wa tsaransu? Manhajar Limhaj Data ba sa laƙuba ko cire charges yayin tura kuɗi. Manhajar Limhaj Data shine application na ɗaya da yake da tsarin saurin dawowa da customers kuɗinsa yayin da aka tura kuɗi tare da kuskure. Limhaj Data shine application na farko da ya samar da sabuwar fasahar da zaka gane ƙarfin network na kowane tsari na data kafin ka siya. Application ɗin Limhaj Data yana da sauƙin sarrafawa domin babu hayaniya a cikinsa. Ingantacciyar data mai inganci, a jima ana amfani da ita ba tasgaro. Suna da cikakkiyar kulawa ga kwastomominta ba dare ba rana. Domin sauke manhajar Limhaj Data app, idan iPhone kake da shi, ka shiga Apple Store, idan kuma Android kake da shi, shirin kalau, ka shiga Play Store. Domin samun su kai tsaye, kamfanin su yana unguwar Rimi, Building number 2, Office F3, Bureau de Change House, daura da Hamdala Hotel. Ko kuma a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 07069792043 ko kuma 09015064863. Sai kun zo.
أنا مش لاقي اي مكان جنبي ادفع منه الصراحة. استنى كده اسال حد. لو سمحت، مفيش اي مكان ادفع منه الباقه ضروري قبل الساعة 4، سوبر ماركت أو اي مكان؟
سوبر ماركت إيه دلوقتي؟ ممكن تدفع من خلال Limhaj Data Connect.
فكرة حلوة. طب طالما فكرة حلوة، ما قلتليش ليه طيب من الأول ان أنا أنزله؟ ثانية واحدة كده أنزله، خليكي معايا.
وفر وقتك ومجهودك وخليك دايما قدام.
نزل. استني بقى ادفع منه.
Service، تطبيقك الأول.
أنا دفعت وبسرعة، حلو جدا. Na gode.
تطبيق Limhaj Data Connect مش بس بيبيع ال data، ده بيقدم خدمات كتير زي رصيد المكالمات وفواتير الكهرباء واشتراكات زي DStv، GOtv، StarTimes، وكمان شراء كروت PIN للاستعلام عن نتائج الامتحانات وإيكو ونيكو.
Ku sauke Limhaj Data Connect app shine mafita.
Ku sauke Limhaj Data Connect a Play Store ko App Store. Da sauri ga inganci abokin tafiyar ku a kowane lokaci. Ita ce mafita.
Limhaj.
Hello, Alamin.
Nasir, ya garin?
Lafiya lau wallahi, Alamin. Dama na kira ka ne in gaya maka tafiya nan ta taso.
Wai kai da gaske kake? Ka dage lalle lalle sai ka bar ƙasar nan?
Ga zahiri ma ina sanar da kai yanzu. Insha Allah gobe misalin ƙarfe 9 za mu tashi zuwa Canada.
To, Allah ya sa a je lafiya, kuma Allah ya ba da sa'ar abin da aka je nema.
Amin ya rabbil alamina. Na gode, Alamin. Allah bar zumunci.
Gaskiya na taya ka murna, saboda na san ka daɗe kana da burin zuwa.
Gaskiya ne, kuma Allah ya cika min burina yanzu.
Yanzu gobe Sultan kana Kanada kenan. Eh? Dala, bari zan kira ka, ina zuwa.
Malam, lafiya?
Ba ki ga abin da kika yi ba ne? Ɗan renin hankali. Za ki zo ki bangaje ni kuma ki wuce ki kaman baki san me kika yi ba.
Dalla malam, ka kauce ka bani wuri, in ba haka ba wallahi za ka raina kanka.
Ke? Ni ne ma zan raina kaina? Wace ce ke?
Wace ce ni kake tambaya? Ai ka fi kowa sanin wace ce ni. Tunda tare kuke, waye sani ko haɗa baki kuka yi ka zo ka tare ni kar ka hana ni shiga in ga abin da kuke aikatawa.
Ban gane bakin mu ɗaya ba. Ni da wa kike nufin tare muke?
Dalla malam, kauce ka bani guri.
My love, ka san me? Zo ka ji mana.
To me kuma ke so ki gani?
Zo ka ji. Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Rabuwar masoya mai sanya kuka, babu so na raina, babu so na ranki, wannan hukunci a gare mu yayi sauri.
Allah ya tona asirinku. Babu abin da za ku gaya mu. Dama an daɗe ana gaya mu, amma ban yadda ba. Yau gashi na gani da ido. Sultan, me yasa za ka mun haka? Na ɗauki dukkan yadda na baka. Na ɗauki amanata, na damƙa shi a hannunka. Irin sakayyen da za ka yi min kenan. Ka ci amanata da babbar aminiyata, wanda duk duniya ba ni da kamar ta.
Me na miki? Duk duniya bani da ƙawar da na yadda da ita sama da ke. Duk wani sirri na na baki. Duk wata yadda ta na ɗauka na damƙa shi a hannunki. Irin sakayyen da zaki min kenan.
Babu so na raina, babu so na.
To wallahi da gaya min akai yau Ummi ta zaki min haka, ba zan yadda ba.
Wannan hukunci a gare mu ya yi sauri. Ba zato babu tsammani rayuwa ta zo da sauyi.
Hello? Mahmud, da Allah ka ɗan jira ni, zan dawo nan ba da jimawa ba.
Masani ne na komai.
Kun bani mamaki kuma kun bani kunya. Na yi da na sanin sanin ku a rayuwata. Duk duniya ku biyun nan ne kaɗai na yadda da ku, kuma na baku amana. Ƙawata da kuma wanda zan aura. Na tsane ku, ba na fatan in sake wata rayuwa da ku, don ku a lahira ne, ba na son in haɗu da ku.
Ki haƙuri.
Kar ka soma, kar ka sake ka ce za ka bani haƙuri. Abu ɗaya ne kaɗai ya rage tsakanina da ku, musamman ma kai. Duk wata dukiyata da ka sani tana hannunka, duka ka dawo min da shi.
Idan na ce ba zan dawo da su ba, me zai faru?
Zan yi maka abin da za ka sha mamaki fiye da irin mamakin da ka yi a yanzu. Zan yi kace-kace da rayuwarka, zan tarwatsa ka, ai ka san zan iya. Ke kuma za ki sha mamakin abin da zan yi miki. Munafuka, annamimiya, azzaluma.
Ba zato babu tsammani rayuwa ta zo da sauyi.
Babu abin da za ki iya. Kuɗaɗenki ne. Mun riga mun ci su. Sai dai kallo. Baki isa ki wani abu ba.
Baka isa ba wallahi. Ka san matsayina, ka kuma san meye zan iya. Kar ka ce za ka yi wasa da ni. Da kai da wannan 'yar iskar. Wallahi sai na illata ku.
Ba za ki iya ba. Domin ko na tanaji ƙwararan hujjoji a kanki. Na san cewa ba za ki manta wannan ba.
Da ni da ke ba za a raba ba. Kukan zuciya nake.
Me kai mata? Waye kai?
Me ya shigo da kai ɗakin? Me ya kawo ka? Kin san shi ne?
Idan ku ba ku san ni ba, ita ta san ni. Dama na ji a jikina akwai mummunan abu da yake shirin faruwa da ita, shi sa na biyo ta in ba ta kariya.
Ka ga malam, ka fita daga ɗakin nan, idan ba haka ba abin da ya faru da ita kai ma zai faru da kai.
Haka ce?
Me za ka yi?
Zan kira hukuma. Ofisa, da Allah kuna ina ne?
Yallaɓai. Barka da zuwa, yallaɓai.
Barka dai.
Sannu da zuwa, yallaɓai.
Yawwa.
Rayyan ya shigo ne?
Eh, ya shigo, yana ciki.
Yana ciki?
Eh, yana ciki.
Ashe ka iso?
Na iso Rayyan, yanzu nake tambayan PA a yake ce min ka shigo kana ciki.
Wallahi kuwa na zo. Wai me yake faruwa ne? Ya zama wajibi a gyara a kamfanin nan. Ma'aikatan nan ba sa bin umarninka. Duk abin da ka tsara a kamfanin nan ba sa bi. Ban san menene dalilin da yasa ake yin haka a kamfanin nan ba, duk gashi ma sun bi sun raina ka.
Rayyan, wani abu ne ya sake faruwa a kamfani kuma?
Babu ɗaya, babu abin da bai faru ba. Duk ƙananan ma'aikatan nan ba sa aikin su yadda ya kamata. Gashi ba riƙon amana, ga ha'inci, saboda gaba ɗaya ka ƙyale su suna yin abin da suke so, ba ka tsawatar musu. Duk wani abin da kake tunani, amma bari ka gani.
Me kake shirin yi ne kuma?
A'a, to tun da kai ba za ka iya tsawatar musu ba, ka gani ai ya kamata a ce na ɗau mataki.
Dakata. Ni abin da nake gani, waɗannan ma'aikatan ba a koya musu yadda za su yi aiki yadda ya kamata ba. Shi sa ake samun waɗannan ƙananan matsalolin.
Abubuwan da ƙananan ma'aikatan nan suke yi a kamfanin nan ba ƙananan matsaloli ba ne, don kuwa suna ja mana asara.
Duk da haka, ni a ganina idan za a yi musu nasiha za su gyara.
Wani irin nasiha ne ba a yi musu ba? Don haka ya zama wajibi mu ɗauki mataki. Bari ka gani.
Rayyan, me kake shirin yi?
Zan yi maganin su, tunda na ga kai ba za ka iya ba.
Ni ina ganin da ka ƙyale su, tunda a zaman da muka yi da su kwanaki mun yi musu faɗa, kuma ina ganin cewa za su iya gyarawa.
Irin wannan salon da kake nuna ba za su taɓa gyarawa ba. Kai Ishak, ka ce wa Sanusi da Murtala da Habiba da Sani su zo conference ɗin MD, ina neman su.
Amma da ka ƙyale su, saboda ina ganin kamar abin bai kai haka ba.
Ba zai yiwu a bar ƙananan ma'aikata suna yin abin da suka ga dama ba tare da an tsawatar musu ba. Saboda haka idan ka tauna tsakuwa dole aya za ta ji tsoro.
Shikenan.
Yawwa.
Garba, ka san Allah, idan muna son kanmu da arziki sai mun tashi tsaye mun tsaya akan kafafunmu. Idan ba haka ba a wannan kamfanin wallahi a haka za mu dawo ba za mu ajiye komai ba.
To amma Biliya, me yasa ka faɗa haka?
Garba, baka gane abin da nake nufi ba ne? Yanzu kai baka ganin yadda ma'aikatan kamfanin nan suke zuwa da motoci tsala-tsala na alfarma, suturu manya-manya, amma mu sutura sai dai sa su rage mana. Kada baka manta, ni da kai duka masu gadi ne a wannan kamfanin, dare da rana muke aikin nan, amma tsawon shekarun da muka yi mana ba fa abin da muka tsinana. Ni da kai yanzu ko keke ba mu da shi, kuma shikenan sai mu zuba kawai mu zama 'yan kallo.
Amma fa Biliya, kai da kanka kace mu masu gadi ne. Yanzu Biliya, ma haɗa kanmu da waɗannan mutanen da kar ka manta su fa sun yi karatu sannan suka zo suka samu waɗannan manyan ayyukan. Ni da kai kwa gadi muke yi, ta yaya za mu haɗa kanmu da su?
To yanzu shikenan Garba, dan ba mu boko ba, dan ba mu karatun boko ba, sai a mai da mu bayi, mai ta wahala kamar jakuna tsawon shekaru ba wani ci gaba.
Yanzu dai menene mafita?
Yawwa, mafita a nan ita ce mu yi duk mai yiwuwa mu bi hanyar da ake bi ake samun kuɗi a kamfanin nan, mu tara mu ma abin da za mu tara kafin ƙarfin mu ya ƙare a kore mu a kawo majiya ƙarfi, don wannan a zaune take sai ya faru.
Kuma fa haka ne, sai yanzu na fahimci magana ka, kana da gaskiya. Idan fa ba mu tara abin da za mu tara ba kafin lokacin da za a kore mu yayi, to mu ma haka za mu tashi a tutar babu.
A to, ka dai tunani.
Ai MD, ina gaya maka, a sha'anin kasuwanci irin wannan, so lokuta da dama na sha gaya ma, yanayin tausayinka ne ya sa muke samun matsaloli sau da yawa. Idan har ba mu ɗauki mataki ba, haka za mu zuba musu ido su ta cutar da mu. Saboda haka kaga lissafin da
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Sannan ku.
Kuna ji na? Ba zai yi mu zuba muku ido kuna ɗiban kayan kamfani kuna fita da su ba tare da ko sisi ba. Mun gaji da irin abubuwan da kuke aikata mana a kamfanin nan.
Yallaɓai, ka san matsalar da aka samu, motar da muka ɗora kaya ce, kafin ta je shine ta accident, ka ji matsalar ke.
Will you shut up? Wai me yasa ba ku da kunyar ƙarya ne?
Yallaɓai, ban ɗauki kaya a kamfani ba sai na cika takardu gaba ɗaya. Sannan kuma mun riga mun yi lissafi don na raba kaya, ƙarshen wata za su kawo min kuɗi sai in kawo kamfani insha Allah.
Kai, mind you, duka irin abubuwan da kake aikatawa a kamfanin nan ina sane. Kana zuwa kana haɗa baki da marketers, kana ɗiban kayan kamfani kana ba su ba tare da sun biya kuɗi ba, saboda mu mun gaji asara ko?
Yallaɓai, ni na yi clearing ɗin duk wani lissafi da yake cikin ofis ɗin nan. Ni a shirye nake da in kare kaina.
Habiba, take notes. Kin fi kowa tarin laifuka a kamfanin nan. Dukkanin irin abubuwan da kike aikata a kamfanin nan ina sane da su. Ya kamata ki kiyaye. Saboda haka ba zai yiwu ba, ba za mu zuba ido kuna cutar da mu ba, da ke da ku duk kuje na kore ku.
Yallaɓai, kora kuma? Haba yallaɓai, ka san ma'aikatan ka ne kuma we are doing our best. Dan Allah yallaɓai, iyalai ne da mu, ya kamata a duba wannan hukunci.
Da Allah kai mun shiru. Mu za ka gaya wa iyalai? Saboda kuna da iyalai shine mu za mu zuba ido kuna cutar da mu?
Kaga Rayyan, kai haƙuri. Tunda ina da alfarma, ina ganin bai kamata a kore su a wannan kamfanin ba, ya kamata mu musu alfarma.
Shikenan. Kun ci albarkacin MD ya sa baki. Amma abin da nake so ku sani shine dukanku za ku koma ɓangaren productions.
Eh to, hakan zai iya yi, zai fi mana sauƙi. Tunda kaga mafi yawancinsu ba su iya aiki da mashina ba.
Idan ma ba su iya ba, sa koya ai. Saboda haka dukanku na ba ku wata ɗaya. Duk wanda ya je ya koya aiki shine mutumin da zai zama halattaccen ɗan kamfani a cikinku. Wanda kuma bai iya ba shine wanda zai karɓi albashi mafi ƙaranci a kamfanin nan. Saboda haka ku tashi ku ba mu guri.
Rayyan, ba ka ganin cewa ko wannan hukuncin ya yi tsauri da yawa?
Ya zama wajibi a hukunta su. Na gaya maka cewa lokuta da dama, duk lokacin da wani ya laifi a cikin kamfani dole sai an hukunta shi daidai da laifinsa. Wannan ne zai zama izina ga wasu.
Kuma haka ne.
Kuma shi yayin da kake jagorantar kamfani ko kuma kake gudanar da aikin kamfani, yana da kyau ka cire tausayi.
Wai sai in tambaye mu, me mutumin nake nufi da mu ne? Da an yi abu gaba ɗaya mana barazana zai kore mu gaba ɗaya. Wacin kamfanin nan nashi ne?
To, kamfanin shi ne mana, tunda shi ne aminin mai kamfani, duk abin da ya zarta ya zartu mana.
To amma ba kwa ganin cewa shi kantin kanshi MD baya jin daɗin abin da Rayyan ke yi ma'aikata?
Idan baya jin daɗin abin da ake wa ma'aikata, me zai hana ya hana shi mana?
Haba Habiba, ke sai ka ce ba ma'aikaciya a wannan kamfanin ba. Duk abin da yake faruwa shi ma ya sani, kuma ba kya gani a gaban MD ya wulaƙanta mu, kuma amma MD me ya ce? Ba abin da ya ce.
Haka ne kuma.
Wai ni kun san abin da ke bani mamaki kuwa? Wallahi kamfanin nan sai ka ce na ubansa, sai ga na kafafa a nuna isa da iyawa da izza da mulki.
To bari in gaya muku, kun san me matsala? Shi duk wanda ba shi da abu ya fi mai abu yin azarbaɓe. Ka san shi mai arziki baya wulakanci, wanda yake kusa da mai arziki shine matsala.
Ai mu ma ba haka za mu tsaya ba. Ka san dalili? Mu ma ma'aikata ne a kamfanin nan. Muna da right a kamfanin nan. Dole mu san mu ma me za mu yi.
To yanzu tattauna ya kamata mu ƙara yi, mu ga menene abin da ya kamata mu ɗau mataki.
A'a, ai ba yanzu za mu ɗauki mataki ba. Bari za mu yi mu ga idan abin ya ci gaba. Wallahi mu ma sai inda ƙarfin mu ya
Haka ne. Shikenan, ba
Mu je mu ji me ya kamata.
Kai. Biliya kenan, baka gajiya da aiki.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara masa tara. To yallaɓai, idan ba mu yi muku aiki ba, wa za mu yi wa? Ai ku ne gatanmu. Allah ya ƙara masa tara.
Gaskiya ne Biliya, baka da dama gaskiya.
Wannan gaskiya ne yallaɓai. Rigiji gamji, babban goro sai magogin ƙarfe, uwar zuma ke tashi a biki. Allah ya taimake ka.
Kai dai baka gajiya da yi min kirari.
Yallaɓai, ba dan ba dan ba. Sai in ce ina ma a ce ka zama kai ne manajan darakta na wannan kamfani. Allah ya ƙara masa tara.
Ah, Biliya kenan. Kai wato kullum dai abu ɗaya sai kai ta min kirari, kana maimaitawa, kana nanatawa abu ɗaya, sai ka ce waƙa.
Allah ya rufe asirinka. Ai ka cancanta ne. Kuma ba ni kaɗai nake faɗa wannan a kamfanin nan ba. Ba ni kaɗai nake maka kira da nan ba. Duk lahirin kafatanin ma'aikatan nan gaba ɗaya kwata, kowa fatan alkhairi yake maka. Kowa so yake a ce ina ma, ina ma, ina ma kai ne MD na wannan kamfani.
Da Allah ka daina faɗa haka, da shi MD ɗin da ni ɗin duk abu ɗaya muke.
Allah ya taimake ka. Da ɗan bambanci da arziki a garin wasu, ai gara a garin ku. A garin na kuma Allah ya baka yawan rai, ai gara a gidanku. A gidan na kuma gara a ce kai. Allah ya rufe asirinka. Allah ya rufe asirinka. Allah ya rufe asirinka. Allah ya ƙara masa ta. Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe, duk wannan nawa ne?
A'a, ai in dai ba za ka gaji da min irin wannan kirarin ba, ni kuma ba zan gaji da baka kuɗi na ba.
Allah ya ƙara masa tara, ranka ya daɗe. A huta lafiya.
Allah ya sa.
Sannun ku da zuwa Hajiya, sannun ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan, ba sai mun je can ba.
Daddy, kaga kayan da nake faɗa maka, wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa, Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, Ɗanta ta Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Do you know that nearly 6 billion people around the world are online? Limaj Data App is not just an application, it is a driving force advancing internet access and connectivity. And yes, great news awaits you.
Six powerful features that define the excellence of the Limhaj Data app. No charges while sending money. Fast refund system that quickly returns your money if sending error. Smart feature that lets you check the strength of any network before buying data. Easy to use app with a clean and simple interface. High quality, long lasting data for your daily needs. 24/7 customer support always ready to assist you. A reliable source for powerful and affordable data. What are you waiting for? Go grab the opportunity. Because yes, if you snooze, you lose. For more access and information, their company is at building number 2, Office F3, Bureau de Change House, opposite Hamdala Hotel, Unguwar Rimi. Their customers is their family. Limhaj Data App, an empire of connectivity.
Rana,
Na'am Abba.
Ya batun kasuwancin naki ne da kike maganar oda da za a yi miki?
Wallahi dai Abba, gashi nan muna ta fama. Saboda yanzu ma dai ayyuka ne sun min yawa, kuma har yanzu ban samu wanda zan ɗaura akan harkan ba ne.
Ok. To kin samu wanda kika aminta da shi ne ko dai kina nema ne har yanzu?
Gaskiya dai ban samu ba har yanzu. Amma dai ina bincikawa in samu wanda zan amince da shi lokaci ɗaya kawai sai in sa shi a kai.
Ki amince da shi lokaci guda? To batun kuɗi fa. Kina buƙatar ƙari ko kuma a'a? Tunda yanzu dai gashi kina buƙatar kina ƙoƙarin faɗaɗa kasuwancin naki, sai nake ganin kamar za ki buƙaci kuɗi.
A'a Abba, bana buƙatan kuɗi gaskiya. Saboda kuɗin da suke wurina na tabbata za su ishe ni.
Kin tabbata?
Insha Allah.
Okay. To make sure dai idan kina buƙatar ƙarin kuɗi ki gaya mani. In kina buƙatar tallafi ki gaya mani. Domin duk wani abu da zai kawo miki cikas a wannan kasuwancin naki kin san ba zan so shi ba.
I know Abba. Insha Allah zan sanar da kai.
I trust you, dan na san gaskiya ba za ki bani kunya ba. Shi sa ni ma duk abin da zan yi gaskiya zan yi.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Giwa uwar gida mai capacity.
Kuna nan kuna ta hira da kai da ta gaban goshin naka ne.
Wallahi to ai dole dole sai ana yi ana dan tattauna a dinga sanin me yake kaiwa yana kawowa.
Gaskiya ne.
Eh.
To, Abba, in ba sauran abin da zan yi zan je in kwanta.
Ki yi bacci mai kyau.
To, Umma sai da safe.
To shikenan, sai da safe.
Kwana lafiya. Farhana manya.
Ai na duba na ga shiru shiru baka shigo ba, nace bari dai na zo na duba wannan mutum ko dai waya yake da wata wasali ba. Ashe kana nan da shalilanka a nan kuna ta hira abun ku.
Kwantar da hankalinki, ke kaɗai ce.
To masha Allah.
Muna ɗan tattaunawa ina cikin hikima, ina so in gano yadda harkokin kasuwancinta suke tafiya. Sai ne mata wata dabara, na ce mata tana buƙatar ƙarin kuɗi saboda tana ƙoƙarin ta faɗaɗa kasuwancin, sai ta ce ai ba ta buƙata. To kin ga da ta ce eh Abba ina buƙata a ƙara mu. Kin ga akwai matsala kenan.
Amma kana ganin ba wani damuwa ko?
Da babu.
To masha Allah. Allah dai ya taimaka mana.
Amin. Ga dukkan alamu dai komai yana tafiya daidai, kawai dai tana buƙatar wani wanda zai ɗan tallafa mata akan wannan odar, amma ba na so in abin nan ɗinta, na fi so ita ta yi abin da kanta.
Gaskiya ne.
Because ana ɗora ta akan hanyar da ya dace kenan.
Gaskiya ne.
Eh.
Riƙe nan, naka ne wannan.
Wai dan Allah Biliya, a ina kake samun kuɗaɗe haka?
Garba kenan. Har yanzu na fahimci cewa baka san rayuwar duniya ba.
Ha, ban san rayuwar duniya ba kamar yaya?
To ni ka san me yasa kuɗi ba sa yankewa a hannuna?
A'a, sai ka faɗa.
Saboda ni bana adawa da masu kuɗi. Kuma duk inda na lasa na ji zaƙi, a nan nake tsayawa, a nan nake cakewa in yi tsayuwar mashi. Shine dalili.
Kai Biliya, ni fa na fahimci akwai wani gagarumin abu da kake so ka aiwatar a kamfanin nan.
Ƙwarai kuwa, ko da bakina bai furta maka ba, na san cewa yau da gobe za ta sa ka fahimci hakan ai.
Kana ji Garba, na san ba abin da kake ɓoye mun. Dan Allah faɗa mun me kake shirin yi.
Kai gaskiya ba yanzu ba, amma dai kwanan nan zaka ji an ƙara mun babban matsayi a wannan kamfanin.
Babban matsayi? Kai da baka yi karatun boko ba, ta yaya za a ce za a ƙara ma wani babban matsayi?
Gaskiya ne, Garba kenan. Wannan haka yake, ban yi karatun boko ba, amma ina mai tabbatar maka da cewa ni ɗin nan da kake ji da gani cikakken hatsabibi ne. Kuma kamar yadda na gaya maka, kwanan nan za a ƙara min babban matsayi a wannan kamfanin. Yadda duk wani al'amari da za a dama a wannan kamfanin, da ni za a dinga dama shi. Ni ma na zama zo ka ji.
Zan so in ga ta yadda hakan za ta kasance.
To shikenan. Allah ya kai mu, amma baka san ni ba ne. Amma ka sa ido ka gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ya aikin?
Alhamdulillah, gashi nan muna ta tattabawa.
Wai Alhaji Habib ya zo ya same ka kuwa?
Ya zo ya same ni. Ya man bayanin cewa komai lafiya akan kayan nan. Kuma ya zo da lissafin wurinsa kuma ya tafi daidai. Amma shi kansa bai sanya aka yi a wancan kayan da suka ɓace ake nema, bai san ta yadda aka yi abin ya faru ba.
A ƙarya yake, dole zai mana lissafin yadda kayan mu suka ɓata.
To, ni abin ya ɗaure min kai, amma abin da nake tunani, ina zargin wannan yaron da suke aiki tare da shi.
To, duk ba wani abu ba, ko ma dai menene ya faru, ni zan kira shi. Idan ma gaskiya ba ta yi halinta ba, in muka je gurin hukuma za a gane waye mai ƙarya waye mai gaskiya.
Haka ne, Allah ya kyauta.
Eh, amma fa yau ba za mu kai yamma ba, da wuri za mu tafi.
Muna da wani appointment ne?
A ba mu da wani appointment, kawai dai mutumin ne ya kira ni ya ce min kwana 2 ba mu je mun gaisa ba.
Wani mutum?
Nasir.
Oh, zai bar gari ne?
To ban sani ba, amma dai idan muka je za mu ji.
To ina ganin abin da ya fi kamata shine mu yi ƙoƙari mu gama ayyukanmu da wuri, ko da zuwa 4 ne. To sai mu tafi.
To shikenan, ni bari na koma office.
To shikenan.
Ke kina ina? Ai ka san dan Bikin wancan abokin namu.
Kuma in aka dage ma ba lallai.
Na gane.
Shi yasa kai big boy kana sha'aninka.
A'a ba da Allah. Kuke
Kai ka kana fa ga faɗan duniya ne ba.
Kuke sha'aninku. We are just manage.
Aha ba, kai da kake running irin wannan babban business din. Ai kai ne kake sha'aninka mai gida.
A to in dai haka ne, ina ga ka bani kamfaninka sai in baka nawa.
A wannan abu mai sauƙi ne, in dai haka ne kawai zo ka ɗauka.
Ka ji mutumin fa.
Ka da Allah ƙyale shi, ina jin shi ai. Ni zan kawo ma takardun ma.
Ina tunanin ina so zan yi tafiya.
Tafiya kuma? Na za ka je?
Canada, insha Allah.
Za ka je ka ƙara samun wasu ideas kenan na business.
No, ba ma wannan ɓangaren ba ne. Kawai dai ina son je in ƙaro karatu saboda akwai wasu abubuwa nake so in cimma wannan ambition in ban karatun ba, I can't get it.
At this age? And kana da wuri ka ta fare irin wannan kana managing, ka ƙara cewa za ka ajiye koma karatu, is that fair?
Karatun yana da matuƙar amfani, ina da target.
Okay.
Na saboda in ban je na yi karatun nan ba, target din zai iya lalacewa.
Na fahimta.
Yaushe kake son ka tafi ne?
Ban sa lokaci ba gaskiya, amma dai very soon.
To ba matsala, duk lokacin da ka shirya dai sai dai mu maka fatan alkhairi, mu ce Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Sai kuma mu shirya, sai mu zama 'yan rakiya, sai mu raka shi ko?
I will let you know, guys.
Allah.
Allah wallahi. Alamin.
Kai ma fa Nasir akwai wanka fa.
A ba Allah. Amma kai ma ba fa. Amma kuma ka manta mutumin baban suit.
Shi wannan komuran ne rabu.
Ya mota na kaji.
Da Allah.
Da Allah.
Mutum da sai na kawo ma takardun.
Ba matsala, zan ɗauke ka aiki.
To yayi.
Eh.
Tunda matarka tana da isasshen kuɗi, a tunani na kawai ka gaya mata. Na san cewa ko nawa kake buƙata za ta baka.
Gaskiya ba na tunanin tana da isassun kuɗin da muke buƙata. Sai dai ta je gurin mahaifinta ta karɓo. Amma kuma me za ta iya faɗa masa?
Kawai gaya masa cewa za ta yi kana da wani kamfani da kake so ka siya ka haɗa da naka. Na tabbatar da cewa idan har ta masa wannan bayanin zai iya bata.
Tabbas haka ne. Mahaifinta yana da kirki sosai, yana da karamci, kuma yana matuƙar ƙaunarta. Ba na jin akwai wani abu da za ta iya zuwa nema a gurinsa wanda zai kasa yi mata.
Shikenan, kako idan har zai iya mata wannan halaccin, kai ma kuma ya kamata ka riƙe amana. Ka fito ka gaya mata. In kuma ba za ka iya gaya mata ba, kawai sai ka shiru. Bayan ɗan lokaci ka ce mata an riga ma an sai da kamfanin ko kuma sun fasa sayarwa.
Ba wannan nake ji ba, Rayyan. Tun da na auri Farhan ban taɓa neman wani abu daga gare ta ba. Amma kana ganin cewa za ta iya ɗaukar irin waɗannan kuɗaɗen masu nauyi haka ta bani?
Kwarai kuwa, na tabbatar da cewa duk abin da ka nema a gurinta za ta iya baka, ko don halaccin da kai mata.
Wani halacci ne mata wanda kake ganin na cancanci ta bani duk wani abin da nake buƙata ko kuma na nema daga gare ta?
Kada ka manta ba, ko babu komai kai ne mijinta. Yau inda a ce baka aure ta ba, da tana can a hannun wasu 'yan iska su suka aure ta. Wai ka manta irin artabin da kai a kanta a hotel?
Haka ne fa, na tuna. Kamar fa jiya ne abin ya faru.
Assalamu alaikum. Malam. Bismillah, bismillah, bismillah. Sannu da ƙoƙari. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato lalle Malam Amin, ba dan kai ba da yarinyar nan ina tabbatar maka ba za ta dawo ba wallahi. Dan kashe ta za su yi.
Kisa?
Kisa ƙwarai da gaske. Saboda ai akwai tarin dukiya a hannunsa wanda kuma ni na yi imanin sun salwanta, ba za su dawo ba har abada.
Amma ni kam ban yi tunanin mutum mai hankali zai iya aikata irin wannan abu haka. Kuma ina ce shi ne mai kula da harkokin kasuwancinta.
Ƙwarai da gaske shi ne. Wato China yake zuwa yana yi mata odar kayayyaki, saboda yarinya tana da shaguna daban-daban a kasuwanni daban-daban. Ta yarda da shi, duk wasu abubuwa nata shi ne yake kula mata da shi. Ta yarda da shi, ta ba shi amana. Kuma abin da zai baka abin takaici, wannan yardar da ta yi da shi shine fa ya jawo har ma maganar aure ake nan ba da jimawa ba. Ka duba irin wannan al'amari.
To amma wannan yarinyar da aka kama su tare da shi, wace ce ita?
To wannan kuma sai dai idan ita Farhan din ta farfado, ni dai gaskiya ban san ta ba. Amma na yi imanin in ta farfado ita aka tambaye ta za ta san wace ce ita.
Yanzu haka shi dai na hannun hukuma, kuma na tabbata za su tuhume shi, kuma za su hukunta shi akan laifin da ya aikata.
To masha Allah, hakan ya yi daidai, kuma lalle ne za su hukunta shi daidai da abin da ya aikata. To ni dai ba abin da zan ce maka Alamin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Domin gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba. Ka ceci rayuwar 'yata, wannan ai ba abin da zan ce maka. Na gode. Allah kuma ya kiyaye gaba.
Amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ummita ƙawata ce. Na ɗauke ta fiye da duk wata ƙawata da take faɗin duniyar nan. Duk da kasancewa na mahaifina attajiri ne, ita kuma 'yar talakawa ne. Hakan yasa na ɗauke ta tamkar 'yar uwata. Ban taɓa nuna mata wani bambanci ba, ko da a ranta za ta ji cewa ba ɗaya muke ba. Na ɗauke ta tamkar 'yar uwata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranki ya daɗe, kina da baƙuwa.
Wace ce?
Kawar ki ce.
Ce mata ta shigo.
Okay.
Kai. Ba ta ji, tana son ta dinga samun ciwon kai. Kin ci arzikin musulunci da ba zan amsa ki ba.
Allah ya baki haƙuri.
Na gaya miki duk sanda za ki zo ofis ɗina, ki daina neman izini kafin ki shigo. Ko so kike ma'aikata na su raina ki?
Ba haka ba ne. Kin san cewa duk sanda zan shigo ofis in same ki, na san cewa dole kina aiki kuma kina yawan yin baƙi. Kin ga dole na nemi izini kafin na shigo.
Ke fa ƙawata ce kuma tare muka taso da ke. Na san da su ai na ce duk sanda za ki zo ki daina neman izini.
Kawai na fi so na bi ƙa'ida. Idan muka fita sai mu yi rayuwar mu yadda muka saba.
To, iyayen ƙa'ida. Yanzu dai ya ake ciki?
Wannan shagon da kika ce a samu a wannan plazar, an samu a cikin kasuwa.
Ok, amma ya yanayin wurin yake?
Ba laifi, na ga wanda suka kama suna hada-hadar su normal, akwai customers gaskiya.
Dama ba ni zan yi amfani da wurin ba, ke za ki zauna a shagon. Za mu samu mu zuba kaya ko da na 10 miliyan ne sai ki fara juyawa.
Are you serious?
Dama na taɓa miki irin wasan nan ne, in ce zan miki abu kuma in ƙi.
Thank you so much, ƙawata.
Ba damuwa. Mu fara da wannan tukunna. Idan kasuwancin ya bunƙasa sai mu ƙara jari.
Gaskiya na ji daɗi sosai, ban ma san wace irin godiya zan miki ba, ƙawata.
Da abin da na miki ai kaman kaina na mawa. Sultan da Ummita 'yan uwan juna ne. A koda yaushe tana yawan bani labari a kansa. Na yarda da ita, shi yasa duk abin da ta faɗa min bana musu.
Har na tuno ranar kukan zuciya nake yi.
Mutumin naki ya shigo ne?
A'a, bai shigo ba.
Sai yaushe?
Ban sani ba, ai ba zai faɗa min ba in zai shigo.
Wataƙila ke ce baya faɗawa saboda ke 'yar uwarsa ce.
Kina nufin saboda ni 'yar uwar shi ce shi yasa baya faɗa min in zai shigo?
Kwarai kuwa.
Ba ki san muskilancin wannan ba ne. Ko zai shigo ba wanda yake faɗa ma.
Amma kuma duk da haka idan ya zo baya son nisa da ke.
Ina masa rana ne shi yasa yake kaffa kaffa da ni. Kuma in har ya shigo ni ce mutum ta farko da yake fara nema.
Amma kuma ya baki da matsala da haka.
Ko kaɗan.
Ke dai mu je yau.
Sai yanzu ke ga daman ƙarasowa kenan.
Ya haƙuri broda, wani abu ne ya tsare ni. Amma na kamar ranka ɓace.
Wani wawa ne na samu ya jingina da motata, shine na kokkoɗa mishi mari.
Mari kuma broda?
Haba brother, ai bai kamata ka mare shi ba, gara ka nuna mai yayi kuskure, amma bai kai ka mare shi ba.
Kin san shi ne?
Ban san shi ba, ni da na zo yanzu.
A'a, to kuma na kina ta ƙoƙarin kare shi. Ƙoƙari ke ki bashi kariya. Ni fa babu abin da na tsana irin in ga an jinginan mun da mota. Na tsana abin nan.
Ta yiwu bai sani ba ne.
Shi yasa na bi hanyar da zan sanar da shi saboda gobe idan ya ga motata ya nesanta kansa da ita.
Brother, baka canzawa, kwata-kwata baka yafa laifi kuma kankantar kuskure.
That's me. Ba na yafiya ba kuma na so a min kuskure. Wannan haka rayuwar ta take.
To tashi mu je.
Ah, to shi kenan.
Sultan dan ya dawo.
Waye kuma Sultan?
Har kin manta shi? Yayan nan nawa da nake yawan baki labarin shi. Kike ta so ki gan shi?
Ok, dama shi ne? Kullum dai sai ƙara koɗa min shi kike yi, amma kuma har yanzu dai kin ƙi bari mu haɗu. Sai ɓoye min shi kike yi.
Kin san na ce miki yana kasuwanci a China ne. To ya dawo kuma insha Allahu za ku haɗu.
Ki ce kasuwanci yake yi na ƙasashe da ƙasashe. Import and export trade.
Haka ne.
Gaskiya dai ya kamata dai mu haɗu gaskiya. Saboda ina son in haɗu da wanda za mu dinga irin wa'innan businesses ɗin tare.
Kin ga shi kenan kaya ya kwance a bakin kaba.
To yanzu dai ya kamata da yake haɗa ni da shi.
Insha Allahu zan haɗa ki da shi, kin san business ɗin da ya fi ƙwarewa a kai kenan.
To shi kenan. Ki ce dai yau zan haɗu da Sultan.
Insha Allah.
Masha Allah. Ni fa gaskiya idan dai har bai zo ba tashi zan yi in tafi. Ina da abubuwan da zan yi fa.
Dan Allah ki yi haƙuri, na san yanzu zai zo. Maybe wani abu ne ya tsaye da shi.
Kai. Tun ɗazu ba haka kike ta faɗa amma kuma har yanzu shiru.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, insha Allahu yanzu nan za ki gan shi ya zo. Kuma ma kin san me?
Sai kin faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin ga muna cikin zancen shi sai ga shi nan ya zo.
A dama tun kafin in zo na ji a jikina kamar ana gulmata.
Ai mata ba sa gulma.
Me yake so ki ce? Su waye suke gulma kenan?
Ni dai ban ce ba.
Alamu sun nuna kamar kun ji tsoro kenan.
Na dai kaucewa rigimar ka.
A wato ni rigimamme ne kenan ko?
A'a, ban faɗa ba.
Kaga Sultan, ka rabu da wannan ƙawatawa, tsokanan ka kawai take sanyi.
To amma sai nake ganin idan har tsokana na take sanyi ta san yadda za ta yi, amma ni ma ina da tsokanan da zan rama.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Barka da zuwa, ya hanya?
Hanya sai ka ce mutumin da ya zo a mota?
To koma dai a me ka zo, ai dai hanya ka biyo.
Hai. Ni fa wannan doguwan gaishe-gaishen naku na al'ada ba sabawa ne da shi ba. Na yi tsammanin jikin ce, how was my flight?
Ha, ƙawata wannan yayan naki yana da abin dariya. Kin ga daga zuwan shi har ya fara koya mana yadda ake gaisuwa?
Ke dai ki faɗi gaskiya, ki faɗi abin da yake ranki.
A ba sai ta faɗa ba tunda ake kin riga kin sani.
Kuka bai kamaci namiji kamar ka ba.
Shi kaɗai ne abin da nake iya yi in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Na yi baƙin ciki sosai da suka yi hatsarin mota. Na so a ce ƙonewa suka yi ƙurmus, wuta ta kama a motar yadda ko gawarsu ba za a gane ba.
Subhanallah, ya kike magana kamar ba musulma ba?
Na san duk haƙoƙin miji akan matar shi, amma dai wannan ya wuce hankali.
Ni na gaya miki cewa ina ɗawainiyar da tafi ƙarfina akan mijina?
Farhana, kada ki girman kai, ki kaskantar da kanki, sannan ki tausasa zuciyarki.
Ba na son ka, kuma ba na ƙaunar ka. Ka fita daga harkana.
Wannan iskancin da kike kina son ke frustrating Bashir duk saboda Al'amin ne.
Ba na so ma mutane suna ganin ki kina zuwa wannan gidan.
Tunda Allah ya sa mijinta ya samu wannan matsala, Kamata ya a raba auren nan.
Ya fa yi mana halacci fa.
Dan yayi mana halacci, hakan ba zai sa mu barki ki aikata haramci ba.
Gaskiya kin ci sa'a, ni ba irin mazajen da suke sa hannu suke dukan mata ba ne.
Wallahi ba na son shi, ba na ƙaunarsa kwata-kwata.
Ina so ki auri Rayyan.
Idan na amince zan auri Farhan, kana nufin kenan wacce nake neman aurenta na ƙyale ta?
Ka san Farayan ba ƙaramin ƙwaro ba ne. Kar ka ɗauka zura ƙwallo a ragarsa abu ne mai sauƙi.
A rayuwata ta duniya babu abin da na fi iya tunkara irin fafatawa da maƙiyana.
Shi yasa na shirya tsaf domin in kacce-kacce da rayuwarsu.
Me yasa kake ƙoƙarin katse min duk wani farin ciki ɗaya tilo da na daɗe ina tutiya da shi a cikin rayuwata?
Zancen banza, zakara ya taka wuka.
Anya idan ka samu mulki kai ma za ka yi adalci?
Abin da ya same su ita da mijinta ba komai ba ne, yanzu ne za su faɗa cikin gagarumin baƙin ciki. Sai na sa sun rasa komai, sai na jefa su a titi sun yi bara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, dama ke ce amaryar?
Kwarai kuwa ni ce amaryar, ko kina da tantama ne?
Gaskiya ne abin da Ummi ta faɗa? Dama ita ka aura?
Kwarai kuwa, ita ce take matsayin matata kamar yadda kike matata yanzu.